Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na yi ɗan murmushi tare da miƙewa daga inda nake ina cewa ka yi haƙuri ka bar wannan maganar, yaya. Don ka san ni ban da bakin magana a kan wannan zancen, tunda ni ake son kawai a wa kishiya. Saboda zamana a gidan nan ni kaɗai ya kai wa Umma ko'ina, shi ne sa take son ka kawo wata wacce za mu zauna tare mu ci arziki da ita. Don ni ya min yawa ni kaɗai. Ya yi murmushi don ya fahimci raina yana a ɓace a kan maganar Umma. Don hakan ne na mai shiru. Ya ce na ji, amma ko na ƙara auren inda Umma ce, in dai Umma ce ba zaman lafiya za su yi da wata ɗin ba. Kamar na ce haka ne mana don Umma kishi take da matanka. Na hawo gadon tare da ɗan fara matsa mishi ƙafar shi a hankali har na soma yi mishi abubuwan da na san sun fiye mishi wannan maganar muhimmanci a yanzu. Tun sanda Mama ta dawo gidan namu da sunan yi mana Tun sanda Umma ta dawo gidan namu da sunan yi mana kwana 2 ban samu wani cikakken nutsuwa ba kuma. Zaman lafiya da kwanciyar hankali sun min ƙaranci. Saboda a kullum Umma zancenta shine ita dai gida ya mana girma ni da 'ya'yana. Burinta bai wuce ta ga raina ya ɓaci ko an dagula min lissafi na yi baƙin rai ba. Ga shi duk yadda za ta sa yaya ya ɓata rai a kaina sai Umma ta ƙirƙiro shi. Ga shi idan hirarta ya tashi takan ta yaɓa irin rayuwar da ta yi, takai ta yaba irin rayuwar da ta yi da nata mijin da irin yadda ta sha gaban 'yan uwan shi da kowa da yake tare da shi. Shekarunta yana ƙaruwa, mugun halinta yana ƙara bayyana a fili. Shi kuma Hamza sai Umma ba ta kusa yakan yi ƙorafi a kan halinta na takura min. Yakan yi ƙoƙarin kwantar min da hankali a kan halinta, ya ce wai girma ne ke sa ta yin haka. Ga shi wannan zuwan ta ƙi tafiya gida, ta ce ita ba ta ma sa ranar tafiyarta ba. In an yi maganar ta bar yara a gida sai ta ce ai da uwarsu ta bar su. Har Sa'adatu sai da ta dawo gidan da zama. Wata rana ne mana sakwara da miyar taushe da naman rago, sai da ta ci ta ƙoshi tana santi. Zuwa yamma sai cikinta ya ruɗe, ta fara haraswa da kewayawa. Da ɗanta ya zo yana tambayar abin da ta ci sai cewa ta yi, ni ce na ja mata shi. Na san ba ta son doya amma ne mana sakwara ta ci shi ya jawo mata ruɗewar ciki. Wataƙila ta faɗa haka ne don ya yi cikina da masifa. Sai yake cewa to ke Umma da ba kya so ai sai ki wa Humaira magana ta sake miki wani abincin. Ta ce wane ni na sa ta canza min abinci ta ce na zo gidanta na sa ta a gaba da fitina. Ka dai san halin yaran yanzu. Juyawa ya inda nake zaune yana ce min me yasa baki girka mata nata daban ba Humaira, yanzu ga shi kin ja mata matsala irin haka. Raina ya yi matuƙar ɓaci. Ya gama faɗan shi ya fita, ita kuma ta shige ɗaki da ‘yarta. Ina jin su suna dariya. Ɗaki na shiga ranar sai da na yi kuka mai isata ina haɗiyar zuciya ni kaɗai. Sai yarana da ke kallon yadda nake kuka. Ibrahim ne ya shigo gidan ya ga bana falo ya ta kwaɗa min kira sai da na fito. Sama-sama nake gaida shi, kallo ɗaya ya min ya fahimci na yi kuka. Ya ce yau kuwa lafiya Aisha? Cikin muryar da ya dashe min don kuka na furta mai babu komai ya Ibrahim. Ya ce Umma ko? Na san dama haƙuri kike yi da ita, har ma shi mijin naki na san bai da yanda zai yi ne amma insha Allahu yau ta kai ƙarshe don gida za su kwana wallahi. Fita ya yi don ban ma tsammani ya shiga gurinta ba inda take. Dan wani lokacin sai gashi ya dawo ya shiga gurinta yana cewa ya zo ɗaukar ta ne su koma gida. Dan mama ba ta da lafiya, gida ya koma shiru. Ƙin zuwa ta yi sai da Ibrahim ɗin ya ce mata idan ba ta tashi sun koma gida ba zai faɗa wa Baba Lawan. Ta san zafin Baba Lawan, don haka ba shiri suka fito ya kwashe su sai gida. Sai dare ya dawo gidan yake tambaya ta ina Umma, na ce sun tafi. Ya Ibrahim ya zo ya ɗauke ta, ya ce sai Ibrahim don shi kaɗai zai iya sa ta gaba ta koma gida. Wannan dalilin da nake lissafa maki a kan Umma sai suka sa aurena ya zamo auren da a daidai lokacin da mutane ke ganin ina jin daɗi da farin cikin shi saboda nasarorin da zahiri ya nuna ina ciki. Ni kuma da nake a cikin matsalolin na san yanzu nake zaman aure da fuskantar ƙalubalen rayuwar aure daga uwar mijina.
Sai duk da halin da nake ciki ban taɓa yarda wani ya fahimci ina cikin wani halin rayuwar aure ba. Iyayena ne idan na faɗa musu haƙuri sukan bani su ce dama duk wata mace mai aure tana tare da ƙalubalen aure, don haka in yi ta haƙuri kawai. Don rashin haƙuri ga rayuwar aure a yanzu shi ke kawo yawan mutuwar aure. Daɗin abin kawai ina samun sauƙi a gurin mijina da 'yan uwan shi. Har lokacin tafiyarsu gabas ya zo, ranar da aka faɗa mata tare muka tafi da Hamza don ya faɗa mata zancen tafiyarsu ɗin. Ta yi murna ta yi farin ciki, sai kuma daga ƙarshe ta yi mishi addu'a tare da cewa Allah ya sa baɗi kuma ya kai mata Zara da Asma'u. Ya ce Umma baki ce Humaira ba sai ki kawo zancen Zara da Asma'u kuma. Yanzu dai na gane ba zancen 'yan uwanka kake yi ba sai na matarka. Duk ta bi ta shanye ka a kowa. Haba Umma, kada fa ki manta da haƙurin da Humaira ta yi a gidan nan shi ne fa ake gani kamar ta shanye ni ne. Ni dai shiru kawai na ina zaune waje da mama muna hirar mu muna jin zancen su. Mama ta ce kada ki damu da zancen ta Aisha. Ya ci a ce yanzu kin saba da halin uwarku don kishi take da ke haiƙan. Na ce mama ai babu komai, halin Umma na hasada a kaina ba baƙona ba ne yanzu. Mun kai wani lokaci a gidan muka fito zuwa gida, sai da ya tayar da mota yake cewa kai ni wallahi idan Umma ta wani abin har mamaki take bani. Na fahimci ni ne Umma ba ta so da alheri ba wani ba. Ta yaya za ta ce wai na kai Zara ko Asma'u maka gaki? Idan ma na hakan ai ita mai min faɗa ce saboda tana ƙaunata da alheri, da ba ta sa na hanyar da Allah zai tambaye ni ba. A kan cin amana. Ban yi magana ba sai ma kallon titi da na mayar da hankalina a kai tare da ɗan wasa da hannun yarinyar da nake yi ina ɗan mata wasa. A haka har zancen tafiyarsu gabas ya taso, inda ya sai mana komai da ya san za mu buƙata a bayan bayana. Sa'adatu za ta dawo gidanmu ta zauna wai saboda tsoro don Umma ta ce wai mama ba ta zama a gida da rana. Rashin zaman mama da har take fita zuwa kujiba-kujibarta gurin neman kuɗi, don saboda yawan fitinar Umma da take mata kamar ƙaramar yarinya. Duk da Hamza ya hana mama yin wannan sana'ar amma bata bari ba, ta fi buƙatar ta fita zuwa neman na kanta. Ga shi kuma abin ya karɓe ta sosai. Dawowar Sa'adatu gidanmu ya kawo mana matsaloli da dama a zamanta gurina. Don kullum sai ta fita wai tana zuwa gurin 'yan uwanta yini. Idan kuma tana gida sai dai ta miƙe ƙafa tana kallo. Ko kwanon da ta ci abinci ba ta iya kawarwa sai dai ni mai shi na ɗauke da kaina. Sai kuma fita hira da take yi a ƙofar gida da dare har wani lokaci mai tsawo. Na yi mata magana amma ta yi banza da ni. Ga shi yarana duk da ƙananu ne ba su da sakat a gurinta. Ɗan abu kaɗan ta kai musu duka ko zagi. Wannan bai dame ni ba, don na san ɗiyarta ne tana da iko a kansu, don ƙanwar mahaifinsu ce. Ranar nan tana kallon Mami ta zo inda remote yake ta ɗauka tana daddannawa ta jiyo ta kwashe ta da mari sai da yarinyar ta gigice da zafin marin. Na ce haba Sa'adatu, me Mimi ta sani da zaki mata irin wannan dukan haka? Yarinya ce ko an jima ƙarawa za ta yi. Ta ce min ko za ki hana na duke ta ne? Za ki gwada min ke ce kika haife ta ko? Ko dan na zo gidan ubansu kike son ki min wulaƙanci? Dama ni ma wallahi ban so zuwa wannan zaman ba. Duk yaya ne ya ja min zuwa nan. Dan dama na san ba son mu kike yi da ɗan uwanmu ba. Kin fi son a bar ki ke da yaranki. Ku gaje gida ku kaɗai sai abin da ranki ya so. Na ce dan na yi miki magana akan dukar Mimi shi ne kike ƙoƙarin faɗa min abin da ke zuciyarki da ni. Sau nawa kike dukan su ban miki magana ba? Ko na yau na ga dukan ya yi tsanani ne bai dace da ƙaramin yaro ba. Ta ce mai da wuƙarki a kubbe Aisha. Na daina shiga harkar yaranki har da naki ma na daina. Na ce to da ya fi nono fari wallahi. Tun daga ranar ta daina shiga harkar mu ta daina yi min magana ko gaisawa ba ma yi da ita. Sai ni ce ma nake ƙoƙarin kawar da gaba a tsakaninmu. Nakan ɗan yi mata magana ta amsa min a lalace. Ko shigowa za ta yi gidan ba ta sallama, haka ma idan za ta fita ba ta ce min uffam. Na ga za ta zubar mana da mutunci a unguwa yawan fitar da ya zama a ƙofar gida har wani lokaci ya sa ni ɗaukar mataki a kanta. Na yi mata magana a kan ta daina wuce ƙarfe 10 dare ba ta dawo ba. Sai ta zo ta zage ni, don haka na kira Ibrahim na faɗa mishi irin zaman da muke yi da ita don ya tsawatar mata.
Bayan ya yi mata faɗa ya tafi, ta fito tana min maganganun rashin kunya wai dama ɗan talaka bai iya samun guri ba. Na samu guri shine har da su ƙannen miji nake son na mulka. To na tsaya iya mijina da na mallake. Zara na kira ta zo gidan na faɗa mata, sai buɗe baki Zara ta tana cewa kai Aisha, ban son ƙananun maganganu, wannan ai sharri kike son yi wa Sa'adatu. In har ta yi wani abun da ba daidai ba ki ɗauki mataki mana da kanki, ba sai kin faɗa wa Ibrahim ba. Ki kira ni mana in zo ki faɗa min. Na ce mata to babu laifi. Su yi haƙuri amma zan ɗauki matakin da ya dace da kaina. Tun lokacin na fahimci akwai wani sauyi a tsakanina da su ban sani ba. Ashe Umma ta faɗa musu wai na hana mijina ya kai su Makka dan ni ban tafi ba. Ranar da ta fita tun safe ban sani ba, na kirawo 'yan uwan kuwa tana gurinsu suka ce ba ta zo ba. Har dare na ƙara kiran Zara da Asma'u suka ce min ba ta gurinsu. Tana dawowa ne mata magana sai cewa ta yi ke kin fa ishe ni. Tana magana kamar za ta make ni. Sai dai in za ki mutu ne ki mutu 'yar hassada kawai. Haka kawai kika saka ni gaba da baƙin lakca kamar kin aike ni. Kuma duk tsiyarki ba zan bar gidan ba tunda ba don ke nake a gidan ba, don ba gurinki na zo ba. Kin ce na daina kula yaranki, na ce har ke ma ba na kulawa. Ba na shiga sabgarki da na 'ya'yan gida. Kuma gida dai gidan ɗan uwana ne, sai yadda na ga dama na yi, dole kuma ki dafa ki bani na ci, ko ba kya so. Ta ƙarashe zancenta cikin tsiwa tare da jan wani uban tsaki ta ce banza kawai. Na kalle ta na murmushi kawai bayan ta shige ɗakinta. Washe gari ma na san ba fasa fitar za ta yi ba, don haka na ƙyale ta. Ta shiryo ta zo ta wuce mu zaune a falo ta fita abinta. Tana fita na bi bayanta sai da ta fice daga gidan na kalli tsohon da ke mana gadi na ce mishi baba cikin girmamawa na ce daga yau duk wanda zai shigo gidan nan bayan ƙarfe 10 kada ka buɗe mishi ƙofa idan ba ni ce na ce ka buɗe ba. Ya amsa da to cikin girmamawa. Sai 12 da 'yan mintuna Sa'adatu ta dawo ta tura ƙofar gate a rufe. Ta yi ta kiran mai gadi ta kafar gate ɗin wai ya buɗe mata gida ta shigo, ya ce mata Hajiya ta ce kada na buɗe wa kowa idan 10 ta wuce na dare. Ta yi juyin duniya tsohon ya buɗe mata amma fir ya ƙi, yana gudun saɓa wa umarni na ya yi laifi. Waya ta ɗaga cikin daren nan ta kira layina na ƙi ɗauka. Ranta ya ɓaci ta rasa yadda za ta yi. Dole ta kira Zara ta faɗa mata ƙarya da gaskiya wai na hana a buɗe mata gida. Ita ma Zara ta yi kiran wayata na ƙi ɗagawa don ai ita ta ce na ɗauki mataki a kan sharrin da nake wa ƙanwarta. Ga shi dare ne kuma ba ta son kishiyoyinta ko mijinta su ji zancen. Don mijin ya taɓa mata magana a kan Sa'adatu ɗin. Dole ba don ta so ba ta kira Ibrahim ta faɗa mai abin da ke faruwa a gidanmu. Sai ko gashi a cikin daren nan ya zo. Ya same ta tsuru-tsuru rakuɓe a ƙofar gate. Kira ɗaya ya min na fito na ba mai gadi umarni da ya buɗe gidan suka shigo tare da shi. Suna shiga falo ya kai mata wawan mari yana tambayar ta inda ta fito a wannan lokacin. Ya yi mata mugun duka ya kuma ce min na yi mishi daidai don ya tambayi mai gadi ya faɗa mai time ɗin da ta dawo. Ya bani haƙuri tare da ƙara min nasiha akan na yi haƙuri kullum zai dinga zuwa safe da rana har dare ya duba ta. Tun wannan ranar Sa'ade ba ta sake fita ba, don tana tsoron Ibrahim ya zo bai same ta a gida ba ya ci ubanta. Shi ma Jibrin da ya ji sun zo da mama sun mata tas suka samu kuma Zara suka yi mata cin mutunci a gidanta. Duk na san maganar bai ƙare ba don in Umma ta dawo akwai magana. Amma hakan bai dame ni ba saboda na san haka shine daidai. Don in wani abu ya same ta da ni za a yi kuka don me ban ɗauki mataki ba tun farko. Allah ya yi matafiya sun dawo lafiya ana ta murna da farin cikin dawowarsu. Taro na musamman ne musu sai dai shigowar dare suka yi mana. Don haka ba a sami isasshen lokacin tsayawa hira ba. Ba mu daɗe ba muka shige da mijina muka bar Umma da ‘yarta su ma a ɗakin su ɗin duk wanda ya zo taron su ya tafi. Dan dare ya yi lokacin. Tsaf na shirya wa dawowar shi don duk wani abu da mace za ta yi don taron mijinta na sa kuɗina na yi wa shiri wannan ranar. Hamza sai faman santin rashi na a kusa da shi yake yana cewa Humaira rashin ki a wannan tafiyar ya min illa da yawa a can. Na azabtu da rashin ki a tare da ni. Na ce ai bautar Allah ka tafi yaya.
Ko da a tare muke ba abin da zai faru a can. Ya ce amma in ina ganin ki abin zai min sauƙi sosai. Ƙara shigewa ya a jikina yana faɗin kina da wani sirri a jikinki da ba kowace mace take da shi ba. Kina sa ni nakan ji tamkar ke ɗin kin fi duk sauran mata a komai. Murmushi kawai na mishi ba tare da na tanka mishi ba, na san kayan maman Mujahid ne ke aiki a kan shi lokacin. Washe gari tun da safe na fito na yi musu abin karyawa tun da na kai wa Umma nata ɗakin da suke. Ina gaishe ta na ji yadda ta amsa min ya sa ni sanin cewa Sa'ade ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa mata. Sai da Hamza ya barcin shi mai isar shi sannan ya tashi ya wanka ya karya ya fito don ya gaida Umma. Dan sun dawo tana mura. Bayan ya dawo daga ɗakin Umma a lokacin ina kicin ina gyara gurin da na ɗora abincin rana. Dan na san ranar muna da baƙi a gidan. Ina shiga ɗakin na same shi ran shi a ɓace ƙwarai da gaske. Da alamu ya ji maganganu iri-iri a gurin Umma. Wanka na shiga na fito, na zauna na gyara jiki shi ko sai cika yake yana batsewa. Ya hau sosai. Ina ɗaura ɗankwali na ji yana cewa Humaira, me ke faruwa bayan tafiyar mu ke da ‘'yan uwana? Na jiyo a hankali cikin nutsuwa na ce mishi kamar yaya kuma ni da su? Babu komai. Ya ce Umma ta tare da wani labarin da ban ji daɗin shi ba da na shiga gurin ta ɗazun. Ni babu abin da ya faru tsakanina da su, in ma akwai shi ka tambayi Ibrahim don shi ya san komai akan idon shi aka yi. Ya ce to bari Ibrahim ɗin ya zo dan a yi har da shi dama a zancen. Yaya za ki sa yi wa yarinya mugun duka don kawai wani manufa naki na daban? Da sauri na ɗago kai na kalle shi ya ce idan da wani zai faɗa min ba kya son ‘yan uwana zan ce ƙarya ne, amma sai ga shi don tafiyar da muka yi Sa'adatu kawai muka bar miki amma kin yi baƙin ciki da zamanta a gidana. Muryar su mama da muka ji tana cewa ina Alhajin yake ne, ɗan nawa na gan shi. Allah mun gode ma da ka dawo mana da su lafiya. Abin da ya sa ni miƙewa kenan na fita zuwa gurin mama ya bar ni zaune cikin ɓacin rai a ɗaki. Sai daga baya na fito. Kallo ɗaya mama ta min ta fahimci akwai matsala. Don yadda raina yake haɗe a kan maganar da ya faɗa min a ɗaki a kan ‘yan uwan shi. Sun gaisa da mama ta shiga gurin Umma ta bar su da Ibrahim da Jibrin a falon. Su ma zuwa suka yi gaida Umma ɗin yana shiga Umma ta ce dama kai nake jira yanzu Ibrahim. Dan bana gari ka sa min yarinya akan wannan mara mutuncin Aishar kai mata bugun a kawo ruwa. A waƙa ta ce miki Umma ashe ma da na sani na karya ta kafin ku dawo. Ki same ta a kare da shegen ƙafarta na yawo. Shigowar su Zahra da Asma'u da nake ganin sun shirya yin tafiyar a tare ne lokacin. Umma ba ta yi shiru ba sai masifa take yi sai mama ce ta ce asha yaya ai kamata ya yi ki tambayi mai ta ya doke ta da baki da ba kya nan. Me zan tambaya tunda da halin baki da haɗin bakinki aka yi mata haka? Ai da ba da saninki ba ne da bai mata wannan dukan ba haka nan. Jibrin ne ya tare ta da cewa Umma yaya za ki ce haka yarinya tana fita tun safe har ƙarfe 1 dare ba ta dawo gida ba. Umma ta ce iji uban wa wannan 'yar sharrin mai baƙin halin tsiya ta haɗa musu gadar zare kun haye? Wa Aisha ke son gani gidan nan a cikinku in ba ita da yaranta ba da 'yan uwanta ba? To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.